الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Riyadus Salihin. Muna shafi na 503, kuma muna babi na 20, babin da yake magana babu dilalati ala khairin wa du'a'i ala hadiyin aw dalal. Wato babin da yake magana akan shiryaswa a bisa alheri da kuma yin addu'a ko kira zuwa ga shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kira zuwa ga bata, Allah ya tsare. Mala ya buɗe da wasu ayoyi da kuma mun karanta waɗannan ayoyi, an yi bayani a kansu. Abin da ya rage, hadisi na ɗaya a wannan babin shine hadisin ɗan Mas'ud, Uqbah ibn Amr al-Ansari. A wannan babin hadisi na farko kenan, amma a tsarin littafi muna kan hadisi na 173. Ga wata tambaya kafin mu ci gaba. Ina cewa, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ja kwananka cikin imani da wato da jin tsoron Allah. Ina jin Allah Ubangiji ya ba mu gaba ɗaya. Ya ce, malam, ni mace ce, na yi rashin lafiya tsawon shekara 2.5, ban samu na yi azumin wato Ramadan ba shekarar farko. Abinda ya same ni, na yi azumi 17, sai shekara biyun a jere. To alhamdulillahi, yanzu na samu lafiya. Shin malam, tambayan, zan yi rama azumin ne kawai ko sai na hada da ciyarwa? Bisalam, Allah ya saka. Mutumin da ya rashin lafiya ya samu kansa bai da lafiya, Bangiji cewa ya yi ya sha azumi, ya lissafa kwanakin da ya sha, bayan ciwon ya gushe sai ya rama azumi. Ba magana ciyarwa a ciki. Inda ciyarwa take shigowa shine mutum a bashi lafiya ya kira ma azumin, ya shiga wani abu daban kuma. Saboda wasu ana warkar da su sai kuma su kira ma azumin, wani abu ya shigo ya hana su yin azumin. To waɗannan duk lokacin da suka tashi ramawa za su ciyar tare da ramawa. Amma mutumin da bayan ya samu lafiya ne ya ci gaba da rama azuminsa, ramuwar dama Allah ya ci. Wancan punishment din na ciyarwa kuma saboda ka an baka lokaci ka ƙi karama. Amma tun da babu wannan, kawai rama azumin za a yi. To za mu koma kan hadisinmu na ɗaya, shine an Abi Mas'udin Uqbah ibn Amr al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi daga ɗan Mas'ud Uqbata bin Amrin al-Ansari, yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, Man dalla ala khairin, wadda ya yi nuni akan wani abu na alheri, falahu mislu ajri fa'ilihi, yana da lada na kwatankwacin misalin wato ladan wadda ya aikata wannan abu. Idan ka shiryar da wani zuwa ga aikata aikin alheri, sai ya aikata aikin, to kana da ladansa da ya yi aikin ba tare da an rage ladan aikinsa ba zuwa naka. Ala ayyati halin, wani hadisi yana kwaɗaitar da mutane, wato shiryar da mutane zuwa ga aikata aikin alheri. Yana nuna kenan shiryarwan daidai yake da wanda ya je aikin. Ta wannan ne kenan masu nuna wa mutane hanyar alheri suke cin riba fiye da yadda ake tsammani. Don watakila ka nuna aikin alheri, mutum sama da 1000 su yi aiki da shi, to ka samu ladan mutum 1000 nan. Saboda haka wannan hadisin yana kwaɗaitar da mutane wajen su yaɗa aikin alheri. Duk wanda ya ga wani bai yi abun alheri bai yi ƙoƙarin ya ɗora shi akan ya aikata aikin alheri. To, sharhul hadis. Baqa min al-ayati allati zakaraha al-muallif. Wato mala ya ce abin da ya rage wato shine ayoyin da shi mawallafin littafi ya kawo su a babin dilalati alal khairi, babin da yake nuni akan shiryar da mutane zuwa ga aikata aikin alheri. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Wal takum minkum umma, wata jama'a ta kasance daga cikinku, yad'una ila alkhairi, wanda take kiran mutane zuwa ga aikata aikin alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma tana umurni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, kuma tana hana munanan ayyuka, wa ula'ika humul muflihun. Waɗannan su ne masu rabauta, in ji Allah. Su ne waɗanda suke samun rabo. Sun kira a yi alheri, sun yi umarni a yi aiki da abin da shari'a ta ce a yi, sun hana munanan ayyuka. Waɗannan Allah ya ce masu waɗannan sifofi suna da babban rabo a ranar tashin alkiyama. Ya ce, haza amrun min Allah, wannan umarni ne daga wajen Allah. Mutane su kira zuwa ga alheri, su yi umarni da abin da shari'a ta yarda da shi, su hana munanan ayyuka, umarni ne na Allah. Bi an yakuna hunaka hadhihi al-umma, ta yadda ya kasance a cikin al'umma akwai waɗannan mutanen da za su zamanto suna yin umarni da kyakkyawan aiki, suna hana munanan ayyuka. Mala ya ce wal umma, abin da ake nufi da al'umma a nan, bi ma'ana ta'ifa, tana ma'anar wata jama'a. Wa taridul umma fil qur'anil karim ala arba'ati ma'ani. Mala ya ce lafazin al'umma yana shigowa ne a cikin alqur'ani a bisa ma'anoni guda huɗu, wato bai zama akan ma'ana guda ɗaya. Ba kamar da Hausa bayan an ce al'umma kawai a ce taron jama'a. A Larabci ba haka yake ɗauka ba, zai iya ɗaukan jama'a, zai iya ɗaukan wata ma'anar daban. Da haka lafazin umma yana zuwa ne a cikin Alƙur'ani akan ma'ana guda huɗu. Ma'anar farko shine yana nufin ummatun bi ma'anar ɗa'ifa. Yana nufin al'umma a wannan gurin ɓangaren wata jama'a. Ba dole jama'ar sai ta haɗu gaba ɗaya ba, saboda yanzu ba duk al'umma ce suke yin wa'azi ba, ba kuma duk mutane ne suke ba da umarni da abu mai kyau ba su hana munanan ayyuka. An dai samu wata jama'a daga cikin mutane wanda suke yin wannan aikin. To a nan su ake nufin al'umma. Bi ma'ana almilla. Akwai kuma inda al'umma ɗin take zuwa Tana nufin addini, wato yana nufin al'umma, yana nufin almilla. Sannan akwai kuma inda al'umma take zuwa da wa ummatun bi ma'anar sinin. Akwai inda al'umma take zuwa da ma'anar yawan shekaru ko wasu shekaru ƙididdigaggu. Akwai kuma inda al'umma take zuwa bi ma'anar iman. Za ka ji an faɗi lafazin al'umma amma yana nufin imani. To sai malai ba da misalai ce famina ta'ifa hadhihi al-aya, yana daga cikin ɓangaren jama'a wannan ayar da muka buɗe magana da ita da cewa waltakum minkum, ai ya kasance daga cikin ku ta'ifatun, wata jama'a, yad'una ila alkhairi, wadda suke kiran mutane zuwa ga aikata aikin alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna umurni da kyakkyawan ayyuka, ila akhirih, har zuwa ƙarshen aya. Da yawa yanzu saboda wannan aikin ya zamanto wasu ne daga cikin al'umma suke yi, wasu ko sun ga mummunan abu a unguwanninsu ba sa iya hanawa. Da yawa daga cikin mutane idan ka same su suna kallon masu sabo a unguwarsu, amma ba za su yi musu magana ba, saboda sun ɗauki wannan aikin wai ba aikinsu ba ne. Sun ɗauki aikin kawai sun danka a kan cewa malamai ne suke da wannan aikin, su ba za su yi umarni da abu mai kyau ba, ba za kuma su hana mummuna ba. Ina jin yawanci haka kuke a unguwannin, haka ne ko? Da yawa dan wani lokaci kuna kallon yara suna abun kai, yanzu ko faɗa yara suke, sai ka ci sa'a ka samu masu raba su. Yara dai suna faɗa, wani ya sauke buhunsa ko wani ya ajiye bokitinsa, suna faɗa. Wallahi manya da yawa sai su wuce, ba za su raba yaran ba. Haka ne ko? To akan me yanzu ba za ka yi umarni da abu mai kyau ba, ka ce su daina? Ba za ka iya hana wannan ba? Ba wani abin tsoro mana. Dama ai an san cewa inda za ka yi umarni da abu mai kyau, dole sai ka yi bakin jini. Ko kana jin yanzu karatun nan da muke kowa son mu yake? A'a, tsaya dai ka ji mana. Ai ba za ka kare kanka ba, tunda Allah ne ya ce ka yi, dole ka yi. Maganar da Allah da yaron, wanne ka fi jin tsoro? A fafatar. To idan kai asara a wajen umurni da abu mai kyau, ai ba kai asara ba. Ko sun shirya, ba kai asara ba. Ka yadda kawai za ka yi umarni da abin da annabi ya ce kai, balligu anni walau aya. Kar ma ka tsaya wani kare karen cewa a'a, yara shaidanu ne, kaza da kaza da kaza da kaza. A yanzu waɗanda ake musu magana da yawa, wasu masu umarni ma sun shiga hatsarurruka iri daban-daban, wasu ma sun rasa rayukansu, ba ma maganar rasa waya ake ba. Kai din ma abin da ake so kai kenan, saboda da umarni da abu mai kyau ne al'umma take yin kyau. Allah dai ya tabbatar da wannan, shi yasa yake turo da annabawa. In ba dan haka ba zai bar kowa ya shiriritar da ya ga dama ne, dan kada al'umma ta lalace. Shi yasa sai Allah ya turo annabawa, ya ce su yi umarni da abu mai kyau, kuma daga ciki ce wasbir alama asabaka, ka yi haƙuri da abin da zai same ka. Ka dai ji ko wayar ka ce kake jin tsoro, to ka yi haƙuri da abin da zai same ka, ka yi umarni kawai da abu mai kyau, malam, ka huta. Shine kawai, ka yi haƙuri da abin da zai same ka. Haka Allah ya ce, saboda inna zalika min azmil umur. Wannan umurnin fa babban al'amari ne, ba kowa ne yake iya saka kansa yi ba, amma kuma da shi ne al'umma take gyaruwa. Inda duk da magidanta da masu anguwanni da 'yan kasuwa da ma'aikata da kowa zai ga mummunan abu ya hana, da duniyar ta yi kyau. Amma kana kallon abu mummuna a unguwarku, sai ka rubuta takarda, ka rubuta wajen karatu, ka ce malam a ja hankalin masu kaza. Wai kai kana jin tsoron bakin jini, ba za ka iya magana ba. Lokacin da malamin zai yi magana a inda yake magana, masu laifin ma ba sa nan, kai ne masu laifin suke gabanka, kuma ka kasa yin magana. Wannan rubutun naka bai da wani amfani. Nan fa za ku so kamar ba kwa son a faɗa ne, kuma da gaske ne, Allah da gaske yake, sai kun yi wannan za a gyara al'umma.
Wani a gidansa ma yana zaune yana kallon ana mummunan aikin, ba zai magana ba dan kada ran matarsa ya ɓaci. Ba haka ba ne? A cikin gidanka ake ɓarna kuma ba za ka yi magana ba. To kuma gashi Annabi ya ce in kai magana ko ba a yi aiki ba kana da lada, kuma ka isar da saƙo. Wa ma alar rasulu illa al. Ka isar da saƙon, ko mai zai biyo ya biyo. Ina jin Ma'azu Haɗeja ne wani baiti ko yake cewa in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ta biya. Ai ya san akwai abin da za ta jawo ma, ko bai sani ba? Shi yasa Allah ma ya san abin da zai same ka, ya ce ka yi haƙuri da abin da zai same ka in kai umarni da abu mai kyau. Ka yi haƙuri da abin da zai same ka. Abin da muke so a nan shine mutane su tsaya su ba da irin wannan gudumawar. Duk inda ka ga ana mummuna, kawai ka ce ba daidai ba ne, ka wuce. Wani ya ji haushin kamar shi ya jiyo, amma dai kai ka isar da saƙon Allah kuma ka isar da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka huta. Amma as-sakitu, wanda yayi shiru yana kallo ana barna, daidai yake da mai aikin shi ma. To ina mafita? Mafitar shine kai magana. Kuma idan kai magana aka yi aiki, daidai yake da kai da wanda ya aikin, duk ɗaya kuke wajen lada. Haka kuma in kai shiru, da kai da wanda ya mummuna aikin daidai kuke, ɗaya kuke, saboda baka yi nuni akan wannan ba, kuma Allah zai yi wannan. An gane? Saboda haka kawai ku ci gaba da ba da umarni da abu mai kyau. Ko ba za ku yi ba? To shi kenan, ku je ku yi ta yi, Allah zai ba ku lada. Sai ya ce wal ummatu bi ma'anar din. Akwai inda al'umma take zuwa akan ma'anar addini, shine mislu qaulihi ta'ala, misalin faɗin Allah da ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma ɗin taku al'umma ce guda ɗaya, ko wannan addinin naku shine addini guda ɗaya. Ma'anansa shine dinukum dinu wahid, addinin ku addini ne guda ɗaya, shine musulunci. An gane? An faɗi, an fahimci lafazin umma kenan a nan yana nufin addini. Wal ummatu bi ma'anar sinin, sai kuma lafazin al'umma da yake zuwa a Alƙur'ani wanda yake da ma'anar shekaru. Mislu qaulihi ta'ala, misalin faɗin Allah da yake cewa wa qala allazi naja minhuma waddakara ba'da umma. Wannan a kissar Annabi Yusuf kenan alaihi salam, wanda ya tsira daga cikin waɗancan mutane guda biyu waɗanda suka yi mafarki. Ɗaya ya yi mafarki yana shayar da sarki ko? Ɗayan kuma ya yi mafarki ga wasu tsuntsaye suna cin abinci daga kansa. Wanda ya tsira daga ciki shine Yusuf yake ce masa waddakara ba'da umma, bayan wasu shekaru ka tuna ni a wajen sarki, ko in ka je ka ambace ni da labari a wajensa. Yana nufin umma a nan wasu shekaru, ai ba'da zaman, shine bayan wani zamani. Wal ummatu bi ma'anar iman, yana nufin al'umma kuma a nan yana nufin ma'anar imani. Mislu qawlihi ta'ala, kamar misalin faɗin Allah da ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanita. Yace yana nufin lalle Annabi Ibrahim ya kasance al'umma ce qanitan, mai kaskantar da kai, amma yana nufin imani. Annabi Ibrahim ya kasance imaninsa kamar imanin al'umma ne. An gane ko? Wannan shine kashe-kashe da malam yayi akan ma'anar al'umma da aka ce waltakum minkum umma. Wa qawluhu ha huna, faɗin Allah da ya ce a wannan gurin waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, ya kasance a cikin ku akwai wata al'umma ko wata jama'a wanda za ta kira mutane zuwa ga aikin alheri. Allamu fi qawlihi, lamun din da ya zo a faɗin Allah da ya ce wal takum, tana nufin lil amri, Wato wal ɗin ta zamanto lamul amri, an gane? Ma'ana a cikin ku a samu wani ɓangare da zai kira mutane zuwa ga Allah. Wa min, wato fi qaulihi, min ɗin da ta zo kuma a cikin faɗin Allah da ya ce minkum, yana nufin fiha qaulani li ahli ilmi minhum. Ma'abota ilimi sun rabu gida biyu akan wannan min ɗin da ta zo minkum. Daga cikin malamai ma'abota ilimi akwai waɗanda suka ce innaha littab'idi, min ɗin tana nufin sashi daga cikinku, a samu wasu sashinku su rinka kiran mutane zuwa ga aikata aikin alheri. Wa minhum, daga cikin malamai kuma akwai wanda yake ganin ba tab'idiyya bace, akwai wanda yake cewa innaha li bayanil jinsi, ta zo ne domin ta bayanin wani jinsi daga cikin mutane. Duka dai kusan ma'ana ɗaya yake nuna. Amma fa'alal qaulul awwal, akan magana ta farko, yakunu al'amru huna, shine al'amarin ya kasance a kansa, shine amran kifa'iyya, shine al'amarin da ya isar. Wato kenan kamar wasu sun isar ma wasu. Idan wasu sun tashi suna umarni da abu mai kyau, to an ɗauke ma ɗaya ɓangaren. Amma ba daidai ba ne al'umma ta zauna gaba ɗaya ba mai umarni da abu mai kyau, ba mai hana mummunan aiki. Bai kamata al'umma ta zamanto ta rayu a haka ba, domin barna zai shiga cikin al'umma. Innahu idza qama bihi, idan wasu suka tsaya da wannan ɓangaren suna kira zuwa ga addini, suna kira da umarni da abu mai kyau, suna kira da hani ga mummunan aiki, to shikenan idan wasu sun tsaya da wannan, man yakfi sakata anil baqi, idan an samu wasu da suka isar da wannan, to sauran ya faɗi a kansu. Li'annahu qala, domin Allah ya ce waltakum minkum, a samu wani ɓangare daga cikin ku, ya'ani ba'dhum minkum yad'una ila alkhairi, sashin ku su rinka kira zuwa ga aikin alheri. Wa alal qawli sani, wa alal qawli sani, wato daga magana ta biyu, yakunu al'amru amran, wato ainiyan, ya kasance wannan al'amari al'amari ne na wajabci. Wa huwa annahu yajibu ala kulli wahidin an, wato ya zama wajibi wato akan kowanne ya zuba ƙoƙarinsa li hadha al'amr, ga wannan al'amari. Wajibi ne kowa ya bayyana iya ƙoƙarinsa akan wannan, gwargwadon yadda ka ga wasu sun yi mummunan abu, ka baza iya bakin ƙoƙarinka ta hanyoyin da duk zaka bi ka isar musu da saƙo cewa kada su yi kaza, kada su yi kaza, kuma ku yi kaza, ku yi kaza. Saboda ka zamanto al'amiru bil ma'ruf wan nahi anil munkar, ka zama mai hana mummunan aiki kuma ka zamanto mai umurni da kyakkyawan aiki. Shi wannan ana yin sa saboda gyaruwar al'umma. Duk inda aka yi shiru aka bar mutane, to barna za ta yawa. Amma in dai ana magana, duk inda ka ga abokin sana'ar ka yayi mummuna, to ka ce masa wannan ba daidai ba ne. Idan ka ga bai yi kyakkyawa ba, ka umurce shi da yayi kyakkyawa. Wannan yana sa a samu ragowar barna a cikin al'umma, kuma a samu kyautattuwar al'umma a cikin al'ummar. To amma shiru gaba ɗaya ba daidai ba ne. Shi yasa ya ce kowa ya baza iya nasa bakin ƙoƙarin yadda zai zamanto ya yi hakan ɗin. An gane ko? Lihadha al'amr yad'una ila alkhairi, ya kira zuwa ga alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf, yayi umurni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, ya kuma hana mummunan aiki. Mala ya ce wadda'watu ila alkhairi, kira zuwa ga a aikata alheri, ka kira wani mutum ya zo yayi aikin alheri. Shi irin wannan aikin tashmulu kulla shay'in fihi maslahatun linnas. Komai da ka sani irin wannan al'amarin ya tattaru ne akan kowane irin al'amari wanda shi al'amarin a cikinsa akwai kyautatuwar al'umma fi ma'ashihim, cikin rayuwarsu, wa ma'adihim, da kuma makomarsu a lahira. Ko sana'a ne kaga wani yana zaune baya aikin komai, ka ce masa ya nemi aiki mana.
To wannan ka sa rayuwarsa za ta yi kyau. Ba wai dole sai ma al'amarin addini ba da za a ce wai dole sai ka tara wani ilimi. A'a, ko a sha'anin rayuwa, kai ko ciyawa ka ga yanzu wani ya zubar akan hanya, ka ce wani fa zai cutu, zai kyautata halayyar mutane ko ba zai kyautata ba? Ko ruwan kwatami ka ga wani ya zubar, yanzu wani ya zubar da kwata, sai kana buƙatar nassin hadisi sannan zaka ce masa kar ya zuba? Ai ba sai kana buƙatar ilimi ba. Ko kuna ganin dole sai da wani hadisi ko wani abu daban? Wani ya jefar da dutse akan hanya, malam, wannan wani idan wanda baya gani ya zo ya tuntuɓe da shi, ya za a yi? Zai ji a jikinsa ai. Ba wai cewa za ka yi dan mai ka jefar ba, don wannan rigima kake nema watakila. Amma idan ka fito masa ta hanyar fa akwai makafo wanda baya gani, zai iya zuwa ya tuntube da shi, to kuma ya makomar abun yake? Kaga dole ya ji cewa fa shine ya kafa wannan mummunar hanyar, sai ya ɗauke. Amma idan ka tsaya kana tuhuma, kai dan me ka zo ka ajiye mana dutse a nan? To yanzu ba ma al'amru bil ma'ruf, kawai rigima kake nema watakila. Sai ce a nan layi ne ko gidanku ne, an jefar din sai me? To kaga kai yanzu ka haɗa fitina ne ma ko? Amma idan zaka ja hankalinsa ta hanyar da ya kamata, shi da kansa zai ji cewa ba daidai ba ne, zai ɗauke, saboda ai ya san akwai makafi. Ko kuma mutum ne yanzu tayarsa ta fashe, ya ɗauko duwatsu ya girka akan hanyar mota, ya saka alamomi saboda zai yi gyara don kada wani ya zo ya buge shi. To kaga kawai idan za ka wuce ka ce, to malam, kar ka manta fa in ka tashi waɗannan duwatsun, don wani zai iya zuwa ya hau bai sani ba. Shikenan, kai kayi umarni da abu mai kyau, ladanka kuma yana nan a gun Allah. Ko yanzu wannan ma mutane ba za su iya yin sa ba? Na'am, ba za su iya ba. A to wannan, to kaga al'amru ne bil ma'ruf. Shi yasa mala yake cewa dukkan da'awar da zaka yi zuwa ga alheri tashmulu kullu shay'in, ta kullu shay'in, ta tattara komai ne, wanda shi wannan komai din fihi maslahatul linnas, akwai maslaha ga mutane, fi ma'ashihim, a cikin rayuwar da mutanen suke yi, wa ma'adihim, da makomarsu kiyama. Ina fata an gane. Li'annal khaira, domin shi alheri, kama yakunu, kamar yadda ya kasance, fi amalil akhira, a cikin aikin lahira, yakunu fi amalid dunya. Kamar yadda alheri yake kasancewa a cikin aikin lahira, haka kuma alheri yake kasancewa a cikin aikin duniya ma. Haka ne ko? Tunda ai daga duniyar ake tafiya lahira, kuma sai an yi alheri a wannan duniyar za a girbi alherin a lahira. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka bamu mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasana, ka bamu mai kyau a lahira. Wa ma yanfa'u nas min al-umuri dunyawiyya, da abin da zai amfani mutane a cikin al'amuran duniya, fa huwa khairun, wannan abun alheri ne. Wali hadha, saboda haka, samma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ambaci almala, dukiya, Allah ya ambace ta da khairan, alheri ne. Ita dukiya alheri ce, Allah ya ambace ta da alheri ce, saboda za ka amfana da ita kuma za ta amfane ka a al'amarin lahira. Haka ne? Sai Allah ya ce, wa innahu, shi ɗan adam, li hubbil khairi, wajen san alheri, wajen son dukiya kenan, la shadidun, mai tsananin son kuɗi ne. Kaji shaidar Ubangiji akan ɗan adam. Na'am, kana da ja? Shaidar da Allah ya ma ɗan adam, ɗan adam mai tsananin son kuɗi ne. Na'am, musamman a yanzu ko? Yawa, to ko a daɗin ma, duk wanda ya fito ce maka ka cika son kuɗi, hankalin ka ya rena, shi ma yana so. Kawai ya rena maka hankali ne, amma shi ma yana son kuɗin. Saboda ita dukiya Allah ya sanya rayuwar mutane a cikinta, sai dai kawai kwaɗayin wani ya fi kwaɗayin wani. Wani da wuya ya saba ma Allah a cikin neman kuɗi, ba zai iya ba, saboda ya fi ƙaunar Allah kuma sama da kuɗin.
Amma wani zai iya ajiye Allah ya ce, "Allah, ka yi haƙuri, za mu zo kan istighfari, amma yanzu kam bari mu kama tukunna." Akwai mutane wanda zai zama haka. Ai wani sai ya gama shiriritarsa, kuɗin sun shiga akawun, sannan yake tuno istighfari. Ko ba a samu? Ya rinka cewa, "Wallahi mun haɗa deal ne, amma kuma dai yanzu, to yanzu malam, ya maganar kuɗin nan?" Ya san dai duk yadda za a ce to aje a tuba, shikenan, sai ya samu ya ɗan sunkuya a wannan gurin. Amma lokacin da in an yi fatawa za ta hana shigar kuɗin, ba zai yi tambayar ba sai sun gama shiga. Li hubbil khair, haka Allah ya ce. Wa ya'muruna bil ma'ruf, an gane, yayi umurni da abu mai kyau wanda shari'a ta yadda da shi. Wa yanhauna anil munkar, ya hana munanan ayyuka. Al ma'rufu, abinda ake nufi da ma'ruf, ma arrafahu shar'u wa aqarrahu, shi da abinda shari'a ta san shi ta kuma tabbatar da shi. An gane? Shari'a ta san ka nemi kuɗi ta hanyar shari'ar Allah. Shari'a ta san in an baka kuɗi halal ne. Shari'a ta san in sadaka aka baka, ta sani ya halatta ka karɓa. Duk hanyar da za ka bi ka samu kuɗi ta yadda Allah ya ce a nema, su ake kira ma'ruf. Shi ne ya ce maka al-ma'rufu ma arrafahu shar'u, shine abin da shari'a ta san da shi, ta masa babi, kuma ta tabbatar da shi. Wal munkar, shi ku abun ƙi, ma ankarahu, shine abin da shari'a ta ce ba ta son sa, wa naha anhu, kuma ta hani a kansa. To duk in ka biyo ta wannan hanyar ka samu kuɗi, tambaya ce malam kake masa ko mu zaka tambaya? Don kana ɗauke mana hankali maganar da kake. Ka san wannan kunnen yana da ƙarfi sosai, ina ji. Wanda haka daga ka fara magana zaka ɗauke mun hankali na ne. Ka yi haƙuri, in tambaya ce ka bari sai mun gama. Ma wal munkar, abun ƙi, ma ankarahu, shine abin da shari'a ta hana, ta ƙi shi, wa naha anhu, kuma ta hani a kansa. Duk hanyar da zaka bi ka samu kuɗi, in dai shari'a ta hana, to wannan abin zai zama haram. Kuma in shari'a ta hane ka, to wannan abin zai zamanto haram. Amma duk abin da kaga shari'a ta ce a yi, kuma ta tabbatar da shi, ta san shi, ta yi masa babi, to ka karɓe shi kawai, ka yi aiki da shi. Fa'idan malai ce, to idan haka ne, yakunu al'amru bil ma'arufi, al'umurni da abu mai kyau zai kasance huwa al'amru bi ta'atillah, shine za a yi umurni da abi Allah. Wan nahyu anil munkar, shi kuma hani ga mummunan aiki, huwa nahyu an ma'siyatillah, shine a hana mutane su aikata aikin sabo. Fahum ya'muruna bil ma'ruf, Allah ya ce sai su zamanto masu umurni da abu mai kyau, wa yanhauna anil munkar, kuma su hana mummunan aiki. To akan wannan umurni da abu mai kyau da hana mummunan aiki, mala ya ce walakin, a ƙarƙashin wannan, la budda lil ma'ruf bil ma'ruf wan nahyi anil munkar min shurutin. Ba makawa kafin ka hana mummunan aiki, kafin kuma ka ce a yi kyakkyawan aiki, ba makawa haninka ko umarninka ya zamanto dole akwai wasu sharuɗa da sai ka cika su. Ina fata dai an fahimta. To ga sharuɗan nan kamar haka. Ash-sharɗul awwal, sharaɗi na farko, an yakuna al'amiru, mai umurni da abu mai kyau ɗin ya kasance, awin nahi, ko mai hana mummunan aikin ya kasance, aliman, masani ne, bi anna hadha ma'rufun ya'muru bihi, masani ne da cewa wannan abun da ya umurni da shi ya zamanto sananne ne a cikin shari'ar Allah, sannan ya yi umurni da abun. Kenan ba za ka yi umurni da abun da baka san shi ba ko? Wa hadha munkar, wannan abun ƙi ɗin kuma, yanha anhu, da ya hani a kansa, ya zamanto shi ma yana da sanin cewa shari'a ta hana wannan abu.
Fa in lam yakun aliman, idan bai kasance masani ne ba akan abin da zai yi umurni, kuma bai kasance masani ne akan abin da zai hana ba, fa innahu la yajuz, to al'amarin bai zama ya halatta ba, an ya amur bil ma'ruf wa yanha anil munkar, wato yayi hani da mummunan aikin ko kuma yayi hani ko yayi umurni da kyakkyawan aikin din. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka tsaya akan abin da ba ka da ilimi a kansa. An gane? Inna sama wal basara, ya ce lallai ji da kuma gani, wal fu'ada da zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkan waɗannan sun kasance abin tambaya ne a wajen Allah. An gane? Da jinka da ganinka da zuciyarka. Wata harim, haramtawa, wata halil da halaltawa, la yakunu, baya kasancewa bi hasbil atifa, dan kawai kana da tausayi ba zai yi ba, dan kawai tsabar tausayinka ba zai zamanto ka halatta ba. An gane? Dan kawai kana jin tausayin wani yayi haram ka haram, ka ce masa haramun ne dan baka jin tausayinsa, baya yiwuwa da haka. Kenan halattawa da haramtawa yana kasancewa da me? Na'am, haramtawa da halattawa yana kasancewa da me? Da ilimi, ba da tausayi ba. Idan tsabar tausayi ne kawai zaka kalli mutum saboda yayi kaza ka ce, a wannan kam ai tunda gashi nan ma mai rauni ne, halal ne, a to ba umarni da abu mai kyau ba ne. La budda ya zamanto bil ilmi. An gane? Shi yasa ya ce maka wat tahrim wat tahlil la yakunu bi hasbi al atifa. Umurni da aya, wato halattawa da haramtawa, baya kasancewa dan kadai tausayi. Li'annahu law kana bi hasbi al atifa, da kawai tausayi, ai haramtawa da halattawa za su kasance dan kawai da tausayi, wal hawa, da son zuciya, lawajadna minan nasi man yakrahu kulla shay'in yastagribuhu. Da kawai za mu iya samun wani mutum kawai sai ya ce komai ma baya son sa saboda abun ya zama bako a wajensa. Ko wani kawai dan abun ya zama bako ne ya ce baya son abu. To wataƙila in ka ji tausayinsa, kuma shari'a ta ce wannan abun haramun ne ko kuma ta ce wannan abun halal ne, amma saboda kasancewar abun bako ne a gurinsa sai ya zama baya son wannan abun. Ko to wannan ba zai zama da haka ba. Haramtawa da halattawa ba da tausayi ake yin sa ba, da shari'ar Allah ake yin sa. An gane? Akwai abu da yawa wanda Allah ya halatta shi, watakila kai baka san shi ba sai yanzu kake jin hukuncinsa. Akwai abu da yawa kuma kila ka saba da shi amma haramun ne, baka sani ba sai yanzu kake jin labarinsa. To shikenan dan an ji tausayin ka sai a ce maka halal, ba zai yi ba ai. Ina jin da an gane abin da ake nufi. Hatta law hasala shay'un yanfa'u nas, hatta ma malai ya ce da wani abu zai faru wanda zai amfani mutane, wa huwa mustagribun, amma ya zama bako ne a gurin ku, ku ba ku saba da wannan abun ba, gashi ya zama bako, abun kuma zai amfani mutane. An gane? Wani sai ya buɗi baki ya ce haza munkar, ai abun ki ne, saboda bai saba da wannan abun ba. Alhali kuma abun, ina jin dai kuna fahimta, alhali kuma abun kawai ya zama bako ne a gurinsa, amma ba shari'a ce ta haramta shi ba. Wa minan nasi man huwa bil aks, akwai kuma daga cikin mutane wanda zai zama sabanin abin da kai ka zama. Wataƙila dan abin ya zama bako ne a gurinka kake kinsa, amma a cikin al'ummar da kake rayuwa kuma akwai wanda shi yana ganin wannan abun fa daidai ne shi a gurinsa, ba bako ba ne. Zai iya yiwa ko? To idan kowa son zuciyarsa za a bi, to yaushe halal za ta zama abu ɗaya? Kaga kenan wanda yake son sa zai iya cewa halal dan tausayin kansa, ko wanda bayansa kuma ya ce haram. To amma dukkan su ba wanda za a karɓi nasa sai ta hanyar ilimi. Allah ya sa an gane abin da nake nufi. An gane? Komai yana kallon sa ma'aruf, shi daidai ne a gurinsa. Fal ma'aruf, an gane ko? Akwai abin da yake ganin sa wato mummunan abu shine kyakkyawa.
Akwai kuma wanda yake ganin kyakkyawan abu shine mummuna. Yawa, in kawa shi wanda kawasa kuma ko da halal ɗin ne, zaka zo ka ce masa, "Kai, wani abun ba kyau." To ba haka shari'a take ba. Shari'a tana yi ne da ilimi. Shi yasa malai ya ce zai ba da misali, wani ya zo ya gaya masa wata magana, yanzu zai ba da misali ne akai. Wa yadhkuru li, ya ce wani ya ambata mun, annahu kana ba'dun nas, cewa al'amarin ya kasance sashin wasu mutane, awwalu ma zaharatis sayyara, farkon lokacin da mota ta fito. Da duniya ai ba mota, ko akwai ta? Ba mota ko? Kowa ya yarda. To lokacin da mota ta fito, kafin mota ta fito ana zuwa Makka ko ba a zuwa? Da me ake zuwa? To lokacin da mota ta fito, sai wasu suka je hajji da mota. To shine sai wani ya kawo wa malam wannan tsegumin, saboda ai kwanan ba mun yi magana akan cewa zuwa hajji da kafa, ko ba haka muka yi magana ba? Ina son ku fahimci wannan gurin fa, saboda kar ka je ka ɗora mana shiririta. Yawa, don kawai yanzu sai ku yanki maganar mu ku ɗora a TikTok, ba kuma tsaya kun ji me muke faɗin ba, saboda ku haɗa mana rigima. Eh mana, haka kuke yi. Yace yazkuru li, ya ambata mini, annahu kana ba'dun nas, cewa wasu mutane sun kasance, awwalu ma zaharati sayyarat, ya ce lokacin da motoci suka bayyana, sai wasu mutane suka fara cewa, yaqulun, suna cewa, innal hajja ala sayyara, tafiya aikin haji da mota, rubu'u hajjin, 1/4 ne ake baka na ladan aikin haji. Kaji fa, wasu mutane suka faɗi wannan. Me yasa suka faɗa? Idan ba ku manta maganar da muka faɗa ba, wani abu ne zai zo maka baƙo, kai baka saba da shi ba, sai kai hukunci a kansa. To ba da haka shari'a take aiki ba, sai da ilimi take aiki. Kun dai fahimci magana ko? Saboda haka yanzu akwai abubuwa baƙi waɗanda suka zo. Idan ka je gindin teburin mai shayi, za ka rinka jin fatawoyi iri daban-daban, ba na malamai ba ne. In an ɗauko abin aka zo aka gaban masu ilimi, hukuncin zai canza da abin da ake faɗa a gindin teburin mai shayi. Haka ne ko ba haka ba? So wannan shine abin da malam yake son ya kawo. Saboda ganin mota, an saba zuwa hajji da ƙafa, kawai wasu sai suka fito suka ce duk wanda ya je aikin hajji da mota, to sai an kasa ladan aikin hajji kashi huɗu, sai a bashi ɗaya. To a ina ya samu wannan fatawar? Da Allah suka yi? Da manzon Allah suka yi? Me ya jawo masa wannan? Saboda mota baƙuwa ce a wajensa. Amma watakila da za ka tafi da jaki ko da raƙumi, ba zai maka wannan ba. To jaki da mota duk ba abun hawa ba ne? Da jaki da raƙumi da mota duk ba abun hawa ba ne? Kaga ya samu rashin ilimi ko? Tunda manzo Allah ya je da raƙumi tun daga Madina zuwa Makka, da ita ya je. Kuma har ma kuna jin ana cewa in an tashi daga Arfa ana zowa, yana kan raƙumarsa yana cewa mutane, "Na kore ku da ku tafi a hankali." Inda ya ga cinkoso ya faru, sai ya jalin zamin raƙumar. Wa muqtada haza, ya ce abin da zai hukunta wannan magana, annal insana, shi mutum, la yu'addi fard, baya ba da farillar da take kansa, illa bi arba'i hujajin. Wato shi yana ganin ba zai iya ba da fatawar ba, ko ba abin da ya wajabta a kansa ba, sai da ɓangarori guda huɗu. Yani kullu wahidin rubu, yana ganin kowane ɓangare yana ɗaukan ɗaya bisa hudun wannan abu. Mota da taya nawa take tafiya? Ɓangare huɗu take tafiya ko? Saboda haka kai yanzu kana tafiya da nawa ne? Akwai inda a kai ma da huɗu ne ai. Akwai kafafuwanka biyu, akwai hannayenka biyu ai. Kai ma huɗu ne ai. Haka ne? Idan kana tafiya da kafa, kafa ne take takawa, amma hannu ba haka yake ba? Ba haka yake ba? A to ai da huɗu kake tafiya. Kai ma tayunka huɗu ne. Ko ba haka ba ne? Da wuya ka samu mutum yana tafiya kuma yayi haka. A'a, yana takawa ɗaya, biyu, kuma hannunsa wannan yana yin baya, wannan yana gaba, wannan yana yin gaba, wannan yana haka. Haka yake tafiya. Da nawa kake tafiya kenan? Da huɗu. Saboda haka tunda baka tafi da kafa ba, sai ya ce to Yanzu rubu'i za a baka, 1/4. Wannan hukuncin ba na ilimi ba ne. An fahimta? Yani kulla wahidin rubu, ma takunu wahidun kamila illa bi arba'in marrat. Wato kenan yana su masu wannan fatawar suna ganin ba za ka iya samun hajji cikakke ba in dai da mota za ka je. Misali, sai ka tafi da hajji, sai ka je sau huɗu. Shine tunda rubu'i ka samu a wancan tafiyar, a wannan tafiyar ma ka samu rubu'i, a wancan tafiyar ma ka samu rubu'i, wancan tafiya ta huɗu ka samu rubu'i, shine ka samu hajji kammalalle. Wannan ba daidai ba ne. An gane? Yanzu wani yana son ya mana sharri, sai ya yanki wannan gurin magana sai ya dora. Ƙwarai da gaske, saboda babu tsoron Allah, ba a jin kuma za mu haɗu a wajen Allah. An gane? A faƙala ba'dun nas, sashin wasu mutane suka ce, wa nahnu nazkuru hadha, mu muna ambaton wannan ne, wa nahnu sigar, mu lokacin da ake faɗan wannan, malam mawallafin littafin ma ya ce muna ƴan ƙanana ake faɗan wannan. Yanzu shekarar malam ɗin ma nawa? Shekarun da yawa fa, tun sabon fitowar mota. Yanzu daga fara yin mota a duniya shekara nawa? Wace shekara aka fara yin mota? Ba mu ce gaba kalar motar ba, amma fara yin mota a duniya shekara nawa? Sai ku rubuta mutanen BBC ko in ka shiga Google za ka samu amsa shekarar da aka fara mota. Da mu dai ba ruwanmu ko shekara nawa aka fara ta hawanta zami kawai da sunan Allah. Kun gane ko? Ya ce wa nanu sigar, muna ‘yan ƙanana lokacin. Wakala ba'dun nas yawa idan ya ce idan haka ne, alhajju ala ta'irat, ya ce yin hajji kuma akan jirgin sama fa, bi muqtada qiyasihim, dangane da qiyasin da waɗancan suka, idan ka tafi a jirgin sama kuma nawa za a baka? Na'am. To shikenan, idan yake kenan, idan za a ɗauki wacce fatawar da ilimi, in an za a ɗauke ta a haka a aiki da ita, wanda ya tafi za a bashi rabin 1/4 ladan aikin haji. Yace to wanda ya tafi kuma a jirgin sama, to sai a bashi sumunul hajji, 1/8. Ka san ba da wannan Allah zai hukunci ba ko? Ba da wannan ba ne. Aw ashara, ko kuma a ce ma 1/10 za a bashi. Ala kulli hal, mala ya ce a bisa kowane ma irin hali, ba'dun nas idza stagraba shay'an, idan wani abu ya zame musu bako, kala sai su rinka cewa hadha munkar, wannan abun ki ne. An gane? Duk abin da ya zo wa mutane bako, to sai sun yi inkarinsa kafin ya zame musu wani abu, kuma za su nemi hukunce-hukunce na son zuciya su ɗora masa. An gane? Haka rayuwar mutane take. Duk abin da ya zo bako, to sai sun samo masa wani hukunci na daban wanda za su ɗora masa, kuma wannan hukuncin shari'a ba karɓansa za ta yi ba sai da ilimi. An gane ko? Wannan abun ko na abinci ne. Kun tuna lokacin da aka yi rigimar zuwan magi shekaru da dama? Kun tuna ko ba ku tuna ba? Waye shekara 30 anan? Ko babu? Yanzu ba mai shekara 30 anan? To waye shekara 40 anan? To akwai lokacin da ina ganin 40 nan baya, akwai lokacin da ake cewa magi da jini ake yinsa. Yanzu dan Allah kawai da zanzuwan baki, wallahi za mu gamu a gun Allah. So kaga a lokacin, yanzu wanda ya ce da jini ake yin sa, mai yake son ya faɗa? La ilaha illallah, dubban ga masu wannan tsayan na bin ka a Facebook, me zan maka? Na ruwana da kai, wallahi ka je kai tai. Na'am, yau shi zan tsaya ina wannan? An gane? Yace kazalik. To ga wata magana kuma dumalan zai sake. Yace to kun ga da yadda matsala ta faru ko? Wancan kan kowa yanzu ya fahimci fatawa ce ta jahilci ai ko ba ta ilimi ba ne. Haka wanda yake cewa Ana yin waɗancan abubuwan da jini, shi ma fatawa ce kawai ta san zuciya, ba ta ilimi ba ne. Ya ce to kazalika, ya ce haka nan kuma awwalu ma zaharat mukabbiratu saut, farkon lokacin da microphone, wannan shine mukabbiratu saut, farkon lokacin da ya bayyana, me ya faru shi ma? An karaha ba'dun nas, sashin wasu mutane sun yi musu, dan me za a kira sallah da microphone? Wala an yi wannan, ku ne ba ku sani ba. Farkonsa da ya fito sai da aka yi gwagwagwa tsakanin malamai. Wasu jahilai suka tayi suka ce to ai dama shi wannan abun sautin kiɗa yake fitarwa, don me sunan Allah? Ko ba ku gane maganar ba? To masu wannan magana yanzu su malamai ne, amma kuma sun rudar da mutane ai. Ko kamar yadda wani ya gaya min, wai wani sunansa ko Muhammadu ta taso. Kuna dai fahimta ko? Kaifa nu'addi salat aw al khutba, da ya za a yi mu ba da khutba a sallar juma'a da microphone ana kaiwa sautin? Kun fahimta ko? Bi hadha al abwaq allati tushbihu buqul yahud, ya ce da irin wannan kuka ko kuma wannan kuwa da yake amsawa shi microphone ɗin, wanda kuwar ta yi kama da kuwar Yahudawa. Kai ka ji fa yadda aka je aka yi kiyasin abun ko? Yanzu kun gane wannan magana? Waɗanda suka kawo wannan magana mai suke so su yi? Suna son su haramta amfani da shi saboda ya yi kama da isar da sautin da Yahudawa suke amfani da shi. Kuna ganewa? Na? To kuma idan an karɓe shi a haka zai zama haram ko? Daga ƙarshe maganar inda ta miƙa kenan. Na'am? Mu je mana. Ba nasi. Sai ce wa minal ulama al-muhaqqiqi, ya ce daga cikin malamai masu tabbacin ilimi sai suka karɓi maganar a hannun waɗanda suka yi ta. Malai ce khashaytina Abdurrahman As-Sa'di, kamar shehinmu Usaimin ne fa yake magana, yana cewa kamar shehinsa, kamar malaminsa kenan. Mawallafin wannan littafin ne shi yake cewa kamar malamina. Yanzu wanda wannan littafin kai ai ka san ya isa inda ya isa ko? Ko bai isa ba? A tambayar ka ake. To yanzu yana cewa kamar ma malamina, sai suka karɓi Sa'ad rahimahullah, ya tafi lahira, Allah ya masa rahama. Kala sai shi ya ce wannan abin da mutane suke cewa ba za a yi amfani da shi microphone ba don yana ɗaga sauti, ya ce inna hadhihi min ni'matillah, ya ce ma wannan microphone ɗin yana daga cikin ni'imar Allah ne. Allah ya ce Allah ne ya ga dama ya fito da shi. Wannan ya yi kama da abin da hankali zai karɓa ko? Ko kuna ganin bai yi ba? Ya ce wa anna misla hadhihi, ya ce bari ma in ba ku misali, misalin wannan microphone ɗin da kuke ganinsa yake isar da sauti ga mutane, sautin Allah, a ce Allahu akbar kuma a ji shi a nesa. Ya ce abu ne wanda Allah ya yi shi da ni'ima don ya isar da haƙoƙinsa ga mutane. Ya ce misalin shi wannan abun ka misalin nazarat, nazaratul ayn, ya ce kamar tabarau ne na idanu, ai gashi nan yanzu. Ya ce kamar misalin tabarau ne na ido, kun gane? Ya ce fal'ainu iza da'ufa nazuru, ya ce idan idanu kallonsa ya yi rauni baya iya gani, an gane? Ya hataju ila taqwiyatin, yana buƙatar a ƙarfafi idanun ya kalla, an gane? Sai ya ce to mai idanun yalbisu nazarat, sai ya sa madubi. Yanzu in na cire wannan madubin wallahi bakin ba za su gano ba. To kuma sai ka ce yanzu dan sahabbai da suka gabata ba su saka wannan ba, yanzu ni in na sa kar in maka karatu. Kun gane matsalar inda take? Yanzu wannan da ilimi yayi kiyasi ko ba da ilimi ba? Da ilimi yayi kiyasi kuma ya tabbatar, kuma wadihi ne a fili, ina ganin kowa ya gane wannan maganar yanzu. Yalbisu nazarat, fa hal naqulu, yanzu za mu iya ce ma mutumin da kallon sa ya rauni, la talbisu nazarat, kada ka sa gilas sai ka tafi a haka? Ko za mu ce Ya saka? Tambayar ku ake yanzu, wanda baya ganin rubutu sosai, za ku iya ce masa, "To, kada ka sa glass"? Ah, to wanda sautinsa ya raunin ba zai iya isar ma wancan ɗakin ba, idan ya yi amfani da microphone ya isar da faɗin Allah, sai a ce ya yi laifi? So kun ga wannan shine ilimi, amma waɗancan da jahilcin da suke magana ko? Na'am. Li'annaha tuqawwi nazar, ya ce domin shi wannan glass din yana ƙarfafa gani, wa tukabbiru sagir, shi ko wannan microphone din yana girmama sauti ya kai shi inda ba a tsammani. An gane? Malai ya ce ba za mu gaya ma wanda ya rasa ƙarfin idanunsa a ce kada ya sa gilas ba. Bal naqulu lahu hakaza, mu ce je ka ka saka ka rinka kallo, saboda shine abin da zai taimake ka. Lokaci yayi? To, ba mu gama wannan matsalar ba, amma za mu ajiye ta sai sati na gaba sai mu ɗora ko? Wannan shine abin da ya kamata. Ala ayyati halin, babban jigon abin da mala yake so ya isar mana shine lalle haramtawa da halattawa babu wanda ya isa ya yi shi sai da ilimi, kuma ilimin daga wajen Allah. Saboda haƙƙin Allah ne ya halaltar, haƙƙin Allah ne ya haramta, amma ba haƙƙin wani ɗan adam ba ne. Ba wanda ya isa ya halalta, ba wanda ya isa ya haramta sai Allah. An gane ko? To Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa. Allah ka sauƙaƙa mana al'amura. Allah ka ba mu da sauƙi ya Allah. Allah ka ba mu da sauƙi ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.